الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهبر والتعب في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Da wannan yammaci na ranar Talata 5 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta yi daidai da 12 ga watan 10 miladiya 2021, a cikin wannan unguwa ta Dakata cikin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke jihar Kano ta Najeriya. Wannan unguwa Dakata, saboda husnul tafakul, muna fata da mu da ku da masu kallonmu yanzu kai tsaye a duk duniya, a duk duniya, a duk duniya inda suke kallon mu. Taro ne na maulidin manzan Allah. In baka san meye maulidi ba, ka kalle mu a shafin Shura TV ta ɗariƙar Tijjaniya ta Najeriya, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV a shafin Facebook duka, ko shafin Faila TV, wato Faila Faila, ko rubutun Arabiya Faiba, fa'un ya'un badun ta'un, ita ma TV. Duk tashoshinmu ne, duk inda kake za ka iya kama mu, ko a ina kake a duniya, ko ka duba ta YouTube Aminu Mai Diwani ko Amina A, ko wanda suke samu a muryoyi. To maulidi muke yi, muna unguwar Dakata kamar yadda muke faɗa. Fatan da muke tawassuli da wannan suna na Dakata, Allah ya dakatar da mu cikin shauƙin manzan Allah, kada ya fidda mu, ya dakatar da mu a cikin shauƙi da biyayya ga Maulana Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, kuma ya dakatar da mu ɗin matsaya a cikin fana'i a cikin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Malam Mustapha mai gabatarwa ya gabatar da mu, kuma a kusa da ni a dama ta akwai Ashak Malam Awwalu Ibn Muhammad al-Inuwa, wanda muke masa laƙabi da Autan Faiba. To alhamdulillah, ga matasa 'yan uwana, kuma ga iyaye da sauran mata, wato mazaje da mataye. Muna gabatar da sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maulidi, abin da ake kira maulidi, kamar yadda muke faɗa a kullum, maulidi akwai mauludul makani, akwai mauludul zamani, akwai mauludul istilahi. A gurguje, in an ce mauludul makani, inda aka haife ka, duk inda aka haife ka shine mauluduka. Saboda haka ƙasar Makka gaba ɗaya mauludul Rasulullahi ce. Sannan mauludul zaman, zamanin da aka haifi abin haihuwa, tunda dama maulud ɗin a lugha daga abin haihuwa aka samu, wilada ce. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi istimali da wilada inda zai kore wa kansa shi ba haifarsa aka yi ba kuma bai haifa ba. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To wilada ce, to maulud na Rasulullahi na makani ƙasar Makka ita ce maulid Rasulullahi. Maulid zaman na Rasulullahi shine shekarar giwaye, amal fil. Wilida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama amal fil, an haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a shekarar giwaye. To kaga maulidi zaman ne. Sannan an haifi Rasulullahi, wulida Rasulullahi, wulida Rasulullahi, an haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fi shahr Rabi'il Awwal, shi ma maulidi zamanin ne. Wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawmal isnain, shi ma maulidi zamanin ne. To waɗannan duka munasaba ce. Shekarar giwa ba za ta sake zagayowa ba dan an yi ta ta wuce, amma Rabi'ul Awwal kam yana juyawa, yana juyawa, yana juyawa. Shine yanda Maulana Shehu Islam yake faɗa a haƙƙinsa: hani alli Ibrahima laha hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu hilalun rabi'un fihi ja'a Muhammadun فتم لنا البشرى وأما نواله لأفضل أرض حل أفضل مرسل بأفضل يوم فاستبانا كماله قد اختير من كل الأوالم أصله كما اختير واختير لذاك فعله. Wato hani Allah Ibrahima, murna da kai kawo da warkajami ta tabbata ga Shehu Ibrahim. Laha hilaluhu, wato farin watan nan nasa ko jinjirin watan nan nasa, laha ya haska, hilalun badalin nawuri na jamaluhu, farin wata ne wanda kyawunsa ya bayyana ga masu ido da kwalli, wanda duk suke gani ido da kwalli ba gani irin na gama gari ba, to lallai ya bayyana ga suwa masu kallo ga wannan wata. Hilalun rabi'un fihi ja'a Muhammadun, wata ne kakar wata domin a cikinsa manzan Allah ya zo, ba watan ne ya zo da manzan Allah ba, shi manzan Allah shi ya zo da watan. Domin da ba dan shi ba shi Rabiul Awwal yana duk sauran watanni irinsa, kuma dama ba shi daga cikin asharul hurum, asharul haramu bi shahril harami wal hurumatu qisas, wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa. Saboda haka hilalur rabi'un fihi ja'a Muhammadun fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu, sai bushra farin ciki ya tabbata gare mu, kuma baya bayan manzon Allah ya game wannan wata. Li afdali ardin halla afdalun mursalin, a mafi girman ƙasa ita ce ƙasar Saudiya, Makka kenan a yanzu, ko da yake daga bayan Madina ta fita, daga bayan Madina ta fi Makka, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Madina a kwance, inda Shehu Islam nan da yake faɗa: madinatu khairil khalqi taibatu a'zamu bilad ilahi alamin wa afkamu mahallat nasrul Mustafa wa junudihi wa ansarihi wa hawa an-nabiy al-mu'azzam wa fiha mamarrun lin-nabi wa muqarruhu bihal buqatul ulya min al-bayt a'zamu. Yace ta fi baitul azam, ta fi baitul ɗaki, ta fi ɗakin Allah girma. Saboda haka Maka tana da girma saboda haihuwar manzan Allah, amma da manzan Allah ya koma Madina, sai Madina musamman gurin kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi ainihin Makka girma. To saboda haka wannan maulidi makani kenan. To idan Rabiul Awwal ya zo maulidi zaman, in ranar Litinin ta zo maulidi zaman. To masu gabatarwa sun ce tattauna akan ɗabi'un manzan Allah. Wannan sharar fage ne, yanzu zan fara. Yawwa, ɗabi'un manzan Allah za mu tattauna. Daman makasudin saƙon maulidi mu zauna mu tattauna akan lamarin manzon Allah shine maulidin istilahi. Maulidin istilahi waɗancan mun yi na luga ne, mun kawo maulidi a luga, mun kawo maulidin makani, mun kawo maulidin zaman. To saura maulidin istilahi. Me ake kira maulidin istilahi in ka tambaye mu dan maulidi? Domin mu shi muka iya. Wallahi shi muka iya. Maulidin nan shi muka iya. Me maulidi a istilahi? Allah gafarta malam, ko baka maulidi zo ka ji in gaya maka, zo ka riƙe guzuri. Duk da daman dai an daina jayayya, daman na ce ai ta kasuwa ta riga ta kare. Kama ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce kawai. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'un nasa fa yamkusu fil ard, to kuma makasa fil ard din. Saboda haka zo ka ji me maulidi istilahi. Abinda ake kira maulidi istilahi, mu zauna ko a al-Muharram Ko a Safar, ko a Rabiul Awwal, ko a Rabiul Sani, ko a Jimadal Ula, ko a Jimadal Sani, ko a Rajab, ko a Shaban, ko Ramadan, ko Shawwal, ko Zulqa'da, ko Zulhijja, in dai mun tattauna a manzan Allah a kowane irin lokaci, sunan abun maulidi. Ko ta ke za mu tattauna, za mu yi muhadara, za a gabatar da magana akan hakurin annabi. Ba ruwanmu kana maulidi ko baka maulidi, in dai ka tattauna a annabi, maulidi kai mana, ba ruwanmu kawai, mu kawai maki za mu baka in ka tattauna, ko huɗu ba kai, ko ba ka maulidi ka ce ai wacan yan bid'a ya zo a da kenan, matin da zamanin ya wuce wannan duk sun yi shiru. Tsit kake ji, uwar goma ta yi cikin shege, waye zai sake sauraron ta? Saboda haka ko da mun bari kawo kana, ai ba haka ake bayyana ƙaunar annabi ba, manzon Allah ga yanda ake bayyana ƙaunar, sai mu ce bayyana mana ya aka annabi ya zo da kaza, mu ce to alhamdulillah, good, maulidi kai mana, mu ba ruwan mu a maulidin istilahi, sunan ka maulidi. Saboda haka maulidin istilahi tattaunawa akan lamarin manzon Allah, wanda wannan tattaunawar ba za ta ƙare ba ila abadul abad, domin babu wanda ya san hakikanin manzon Allah sai Allah. Maulana Shehu Ibrahim ya yana cewa Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi tanakkara ma'rufan lada kulli aqilin fama urifa al-mukhtaru illa bi nafsihi. Shi ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya san shi in ba Allah ba. Allah kadai shine ya san manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, kadai Allah shi ya san annabi. فشأنه شأن عجب ورمزه رمز الحبيب، رمز الحبيب للحبيب في العرف غير مشكل. Shi lamarin manzon Allah lamari ne na ban mamaki. To mu tattauna akan lamarin rayuwar manzon Allah, musamman mu ji halayen manzon Allah saboda mu ɗabbaka. Bari ka ji algaba ta malam, a cikin halayen manzon Allah duk wanda aka gaya maka ka ɗauka ka kwaikwaita, to Allah sai ya maka albarka, saboda shi manzon Allah shine albarka. Shi sa kullum muna da kishirwa mu zauna mu tattauna akan lamarin halayyar manzan Allah, yaya annabi sallallahu alaihi wasallama ya gudanar da rayuwarsa, saboda mi koyi. Ba a ce mi koyi da kowa ba sai shi sayyidina rasulullahi, sai dai ko wanda ya yi koyi da manzan Allah, to in ka yi koyi da shi to ka yi koyi da manzan Allah ne. Domin dole sai da malamai za ka je gurin manzan Allah, sai da jagorori, kamar yadda Maulana Shehu Tijjani Dan Usman yake faɗa a haƙin Shehu Ibrahim, yake cewa su mutane wato suna adawa gare ni ba don komai ba saboda ina soyayya a gare ku, saboda bi na bin ku da nake ku na tabbatar bi ne ga manzan Allah. Wato sun yi kiyayya a gare ni, sun yi jafa'i ba bi gairi zunubin gaira anni uhibbukum wa atarakum kafin wa mali ghairu wa qafawi lakum qafawi ladaha uhibbuhu ala za min al a'da'i bana nakiru. Wato marmunin da abin da Shehu Tijani bin Usman yake sunna mana, bin ku da nake yi dan na kuna bin manzan Allah ne. To saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama shine abin bin, kamar yadda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. To yana daga cikin halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yayi karanci a cikin mu yanzu kenan a musulmai umuman, ita ce amana. Wannan title din farkon title ne wanda larabawan jahiliya ne ma suka sa manzon Allah, Muhammadul Amin. Muhammadul Amin, kai daga jin sunan ka san akwai daɗi. Amin, Allah ga wata mala Amin, wato amintacce. Shi ma ita kanta Makka ɗin sunanta Amin, ita Makka sunan sai da Amina Amina, sunan Jibrilu Amin, sunan manzala Amin, sunan Makka Amin, sunan ainihin Sayyida Amina Aminatun, duk daga amana ne, aminci ne. Shine ka ce Aminatun waladat aminan fi baladin aminin wa huwa sahibu Jibrilu almulaqabu bil amini. To manzo Allah shine amintacce wanda sauran annabawa manzanni wasu su ma ulul azmi su suke cewa su amintattu ne, amma shi manzon Allah larabawa ne na jahiliya suka sa masa Muhammadu Amin, amma kowane manzo ta yake cewa shi amintacce ne. Inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Sai ka shiga suratul shu'ara'i Zaka ga inda kowane annabi in ya tashi yayi bayani, yayi bayani, yayi bayani, sai ya ce ni ma'aiki ne daga amintacce daga Allah ya zuwa gare ku. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'unu, ku bi ni. Kowane annabi manzo haka yake faɗa. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda amanarsa, su Laraba ne suka ce da shi Muhammadu Amin. Kuma wannan amanar in muka ɗauke ta, ita ce abin da muke nema a yanzu. Amana a gidan aure, amana a kasuwa, amana a mukamin gwamnati, amana a cikin malamai, amana a cikin mata, amana a cikin maza, amana a cikin yara, amana a cikin manya, amana a cikin kowace harka, ita ake nema a ɗabbaƙa. Ya yi wallazina amanu, wato ya yi wallazina amanu taqullaha wa taqu ilayhi wasila, ko kuma inna Allaha ya'murukum an tuwaddu al-amanati ila ahliha. Wannan kalmar nake so. Inna Allaha ya'murukum an tuwaddu al-amanati ila ahliha. Allah yana umarta ku ku ba da amana ga masu ita. To a yanzu gaba ɗayan in ka kalli wannan amanar, taɓarɓarewar halayen al'umma gaba ɗaya da wayyo Allah da shiga uku da ake ci an shiga, babu abin da ya jefa mutane cikin waɗannan bala'o'i sai rashin ɗabbaka wannan amana. In an zo gurin ɗaukan aiki, ga wanda ya cancanta, yana da qualification mai kyau, amma saboda bai san wane ba, bai san wance ba, shi ba ɗan wane ba ne, shi ba jikan wane ba ne, bai san kowa ba, sai a ɗauko wanda bai cancanta ba, san zuciya ya sa a ɗauko shi. Shi kuma sai ka ce wato ai yana da isa, saboda haka tunda an ɗauko shi a bisa doron san zuciya, to zai yi abin da ya ga dama. Kaga ba ajiye amana ba. Wadda amana wa'ati kullu zai haƙƙin haqqahu, ita ce amana. Kowane mai haƙƙi ka bashi haƙƙinsa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai amana ne. A cikin wannan amana ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da zai yi hijira sallallahu alaihi wasallama, wannan amana ta fito fili. Domin abin da ta fito fili, lokacin da zai hijira ya kirawo Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, ya ce da Sayyidina Aliyu, domin shi Sayyidina Aliyu rainan manzan Allah ne. Lokacin da aka yi wata yunwa a Makka, shi Abi Talib ya shiga cikin halin rayuwa, gashi da yaya da yawa. Sai Abbas dan Abdul Muttalib ya ce yana da kyau a je a taimaka masa. To shi ainihin Abbasu sai ya ɗau Aqilu, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauki ainihin wato shi ainihin Aliyu dan Abi Talib, shi ya taso a hannun manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To wannan Sayyidina Aliyu ya taso da biyayya, bai taɓa shirka ba Sayyidina Aliyu. Shi yasa malamai suke masa kirari da karramallahu wajahu, Allah ya girmama fuskarsa shi Sayyidina Aliyu, saboda bai taɓa sujada ga gunki ba. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai hijira daga Makka zuwa Madina, yayi ainihin wato ya kira Sayyidina Aliyu, ya bashi amanonin waɗannan kafirai. Saboda haka Sayyidina Ali ya riƙe waɗannan amanoni na kafirai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fice ya tafi gurin Sayyidina Abubakar. Daga nan suka tafi ainihin gari Saur, suka ajiye ainihin zango na kwana uku. Abinda muke so mu kawo, amanar da su Larabawa sun tabbatar manzon Allah mai amana ne, shine wajahadu biha wastaiqanadaha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun tabbatar da amanar manzon Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallama mai amana ne. Wannan ɗaya kenan wanda mun taɓa kaɗan a cikinta. Daga nan abinda ake nema a gare mu a yanzu, mu masoya manzon Allah wanda muke da'awa, mu mutanen annabi ne, kuma mu mutanen annabi ne saboda Allah ya zaɓo mu. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Mu ne al'umman manzan Allah wanda Allah ya zaɓe mu, wanda yanzu nan malamin da ya tashi yake cewa Annabi Musa da kansa da darajarsa da matsayinsa, gashi annabi, gashi mursali, gashi ulul azami, gashi kalimullahi, amma yana fata ya zama ɗaya daga cikin al'umman manzan Allah saboda matsayi da Allah ya ba mu. Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqaluhu. To wannan al'umma ta manzan Allah da Allah ya zaba, to shi wannan jagora namu mai gaskiya ne. Shi manzo Allah shine as-sadiqu, mai gaskiya, kuma al-masduqu, abin gaskatawa. Duk abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ya faɗa, kuma dole ka gaskata shi, ba haka ba mutum ya shiga cikin hadari. Allah ya kare mu. Shi manzo Allah shine wanda Allah ya bashi lamana, yace da matsayin annabi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha.
Annabi baya furici akan son zuciya. Duk abin da manzon Allah ya faɗa nassin Allah ne, sai dai kaɗai akwai nassoshin da suke hadisi sunansu, akwai nassoshin da suke ayoyin Alƙur'ani sunansu, akwai nassoshin da suke hadisul qudsi sunansu ko kuma hadisi rabbani. Amma in dai maganar daga manzon Allah ta fito, da Alƙur'anin da muka ji a ɓangaren Ƙur'ani, da hadisul qudsi da muka ji a ɓangaren hadisul qudsi, da hadisi wanda yake ba na qudsi ba, duk maganar Allah ce. Saboda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Bai taɓa yin furici ba, ko ba zai yi furici ba akan san zuciya. Ko kuma ayar da take karɓar wannan nassin, qul inna ma undirukum bil wahayi, ka gaya musu da ni ina muku gargaɗi ne da wahayin Alƙur'ani. Saboda haka nubuku ɗin nan da Alƙur'ani ya faɗa, malamai sun kai sun kawo wannan tabligi na girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka ce maka wa ma yantiqu anil hawa, kaman yaya wa ma yantiqu anil hawa? Manzon Allah baya furici akan san zuciya. Wato ba can aka yi wa ma yaqulu anil hawa ba, larabci ne. Ba can aka yi wa ma ya takallamu anil hawa ba, ba ya takallamu aka ce ba, ba wa ma ya kulu aka ce ba, wa ma yantiqu aka ce. Baya furici, ba magana ba. Ba ma kafin aka zo kan magana sai an samu nutuku sannan ake samun kalamu, sai an samu nutuku sannan ake samun ƙaulu. Me nutuku? Bari mu yi wani nutuku ala sabili misali. Yanzu kawai makaddara akuya ta zo za ta girma ta nan, sai na ce to in annabi yayi haka Allah ne yayi. A ƙwarai da gaske, saboda wannan nutuki ne domin an ji. A kaddaran da annabi zai ce kora akuya ɗin nan, to Allah ne yayi wannan abu. Saboda wa ma yantiqu anil hawa shine as-sadiqul masduqu sallallahu alaihi wasallama. Gaskiyan nan ta sayyidina Rasulullahi fi qaidi hayatihi wa ba'da hayatihi, domin zamanin na manzon Allah ne. Ba a cewa a zamanin manzon Allah an yi kaza, a kaidu hayati Rasulullahi an yi kaza, amma har yanzu zamanin na manzon Allah ne. Daga nan ila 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 har lahirar haccan labisi na fiya ha a haɗawa ko to haccan ɗin duk zamanin manzon Allah ne. Saboda haka mai gaskiya ne. Shi sa duk abubuwan da yake faɗa, duk wanda ka bi shi a cikin maganganunsa na gaskiyan nan, in ka muwazanar maganganunsa a cikin Jawami'ul Kalim, duk abin da ka faɗa za ka ga an buga an buga. Tura wannan da kake ganin sun mallake mu, babu ta inda suka mallake mu sai tafakkuri a cikin ilimin da manzon Allah ya kawo kaɗai. Yana daga cikin maganganun manzon Allah masu hikima da yake cewa innakum lan tasa'un nasa bi amwalikum fasaquhum bi akhlaqikum. Wannan kaulin Rasulullahi ya ce duk kuɗinku, duk dukiyarku, babu yadda za a yi ku wadatar da mutane. To yaya za a yi? Sai ya ce fasaquhum bi akhlaqikum, ku wadatar da mutane da kyakkyawar ɗabi'a. Saboda daman ita aka aiko manzon Allah, yana cewa bu'istu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ni ne saboda in cika kyawawan ɗabi'u. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin ƙaulinsa ya faɗi wannan. Yana daga cikin ƙaulin manzon Allah, ƙaulus sadiqil masaduqi, cewa zurgibban tazadadu hubban, kai ziyara jifa jifa sai ka ƙara soyayya. In ka je wani lokaci, ka je wani lokaci. Annabi ne ya faɗa haka, kuma har yanzu haka abin yake, kuma har abada haka yake. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin irin waɗannan akawalai nasa da yake as-sadiqul masduqu ne, sai yake gaya ma cewa manhuma ni la yashb'an. Akwai wasu mayunwata guda biyu a duniya, mayunwata ne ba sa taɓa ƙoshi, in ji manzon Allah. Kamar ka taɓa manzon Allah sai ya ce ɗalibul ilimi wa ɗalibul duniya, mai neman ilimi na gaskiya baya ƙoshi, duk sanda ya ji mas'ala so yake a masa ta gaba. Haka nan mai neman kuɗi, mai neman dukiya, in ya samu kaza so yake sake ƙara samun kaza. To wannan duka yana daga cikin gaskiyan nan ta sayyidina Rasulullahi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa jubilatul qulubu Ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha, inji manzon Allah. An halicci zukata a bisa san wanda yake kyautata musu da kin wanda yake kyautata musu. Haka abin yake, haka abin yake, haka abin yake. To wannan kaɗan daga cikin suduku kenan. A daga cikin halin manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai kyauta ne. Annabi mai kyauta ne, yana bayar da kyautar da baya jin tsoron talauci. Ya baiwa Abbasu kyautar zinari. Abbasun nan wanda shi Abbasu babban manzan Allah ne. An tambayi Abbasu, an ce da shi da manzan Allah waye girmoni? Sai ya ce manzan Allah ne babba, amma an haife ni kafin haife shi da shekara 2. Saboda baka cewa wane gaba yake da annabi. Shehuran yana cewa fala ba'u turran lil aminu banunu, duk wani baba annabi ne babansa, annabi ya fi shi. Ko kuma gashi annabi bai haifi kowa ba, saboda Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba baban kowa ba ne daga ku mazaje sahabbai kenan, sai dai manzo ne kuma cikamakin annabawa ne. Gashi kuma Maulana Shehu Islami da saninsa da ayar da fahimtarsa da ayar ya ce fala ba'u turran lil aminu banunu, duk wani uba annabi ne babansa. Shan ma Nasir Kabar ala sabil misali ya kawo irin wannan, yana cewa ya Rasulallahi khudh bi yadi wa tadarakani wa anta abi, wa anta abi, kai babana ne. To baban wanne? Shehu Ibrahim abin da yake nufi a nan baba na ruhi. Manzon Allah baban kowa ne na ruhi, don manzon Allah shine ruhul kauni. An kira ruhu, idan aka ce ruhu, idan aka ce ruhu ana ɗaukar mala'ika Jibrilu a ruhu, domin Allah ya ambace shi da ruhu a cikin suratul qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalu al malaikatu war ruhu. Malaika Jibril kenan. An kirawo annabi Isa ruhul lahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, ya ce wa ruhun minhu. San amma ruhul haqqi shine manzon Allah, sayyidina ruhul haqqi inji mai dalailu, sayyidina ruhul kisri shine sayyidina rasulullahi. Ar-ruhu ala al-haqiqati manzon Allah. Sannan an kirawo rayuka, rai da ruhu. Yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan. Wannan rai kenan. To gaba ɗaya dai hakikanin rai din, hakikanin ruhu din na annabi Isa, hakikanin ruhu din na malaika Jibrilu shine sai na rasulullahi. Ke kenan ashe da manzan Allah kaunu take motsawa, da manzan Allah kaunu take motsawa, shine nurul akwanil mutakawwinatil adami sahibul haqqir rabbani, rasulullahi kenan. Shine ruhul ismi, shine ruhul lahi, rasulullahi. So da haka annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin waɗannan kalmomi nasa ya faɗi abubuwa da yawa na ilimai, ilmul awwalina wal akhirina, hali kaunihi sadiqan masaduqan, hali kaunihi, domin labarin kana zai zo kenan, hali kaunihi sadiqan masaduqan, halin kasancewarsa mai gaskiya abin gaskatawa. Duk abin da manzon Allah tabaraka wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ne. Shi sa akwai wani hadisi da Imam Bukhari ya rawace shi da Imam Muslim cewa duk lokacin da kare ya lallagi a cikin ƙwaryar ɗayan ku, to lalle ku wanke ƙwaryar nan sau shida, ta bakwai ku sa ƙwarya ku dirje, ko kuma ku dirje ta da ƙasa a wankewa farko, sannan ragowa ku wanke. To turawa sai da suka bari kare ya lallage a cikin ƙwarya, suka zo ba sa ƙasa ba, suka wanke, suka wanke, suka zaba, suna sa tabaransu mai gano wasu abubuwa, sai gano wasu 'yan ƙwari a ciki. Suka wanke ta biyu, sun sake ganin ƙwarin, suka sake wanke sai a ta bakwai ɗin da suka sa ƙasa sai suka gaba ƙwarin. Kaga sadakar rasulul karim kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da muka faɗa mai kyauta ne. To annabi sallallahu alaihi wasallama yana kyautar da baya jin tsoron talauci, sai ya baiwa Abbasu. Shi Abbasu kafin musuluntarsa yana son annabi a zuciyarsa, don ko da aka zo yaƙin Badar, ya fito yaƙin Badar ne ba niyyar ya yaƙi annabi ba, a'a, Ya fito yaƙin Badar ne saboda kada sauran kafirai su Abu Jahal su ga cewa ga ainihin Abbasu bai zo wannan tafiyar ba. To shi ko Abbasu yana zuwa filin Badar sai zamana an cafke shi, shi ma ya zo cikin fursunoni inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla. To Abbasu an kama shi a gurin, kuma da aka zo ɗaukan fansa har Abbasu aka zo, gashi babban annabi kuma gashi a gaban annabi. Dan kafin ma kwance cikin dare dinga nishi, yana jan numfashi, yana jan numfashi. Sai wasu daga cikin sahabbai suka ce wannan ɗan uwan baban manzon Allah ne, yana da kyau mu tausaya masa mu kwance shi saboda ya daina wannan nishi. To saboda haka da zai kwance shi, manzon Allah ya ce ya na daina jin nishin Abbasu baffana? Suka ce ya Rasulullahi, kwance shi muka yi muka sassauta masa. Sai ce to duk sauran fursunonin yaƙi ku kwance su saboda adalcin manzon Allah. Ya ce ba wai dan kanan babana ba ne, tun da kuka kwance kanan babana to kowanne ma ku sassauta masa ɗauri. To lokacin da aka zo fansa, aka zo da Abbasu, ya kalli manzon Allah yake cewa ya kai ɗan ɗan uwana, zaka banni fitik talaka, ba ni da komai, ba ni da sisun kwabo ko a gida ko a nan. Sai manzon Allah ya ce haba babba, ka manta lokacin da zaka fito wannan yaƙin ka shiga ɗaki da kai da matarka Ummul Fadli, ka ce ga kuɗi nan a cikin tukunya na zinari, ko ku dawo ko da ba ku dawo ba a yi wa su Fadli hidima. Sai ya ce to babu wanda ya san wannan abin daga ni sai ita, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Abbasu a dalilin yaƙin Badar ya musulunta. To bayan ya musulunta kuma ganimomi suna zuwa, manzon Allah ya taɓa baiwa Abbasu kyautar zinari a cikin mayafi. Ya zo ya roƙi manzon Allah ya ce ɗauri iya ƙarfinka, ɗauri iya ƙarfinka. Ka taɓa jin kyauta irin wannan in ba manzon Allah ba? Yanzu akwai mai kuɗin da zaka zo ka ce Alhaji ba ni da kwanan masara yau ko a gida ko kwanan shinkafa, ya buɗe ma ɗaki da daloli ya ce ɗauki iya, ɗauri iya ƙarfi. Ina ma wani ya mun haka gobe? Allah wallahi ko kai ne ne wani ce ga daloli na rafa rafa, wai ya ce ɗauki iya ƙarfi na, sai ya ce to ina zuwa. A za ka zo? To godiya muke sai ni. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi da Abbasu ɗauri iya ƙarfinka. Abbasu ya buɗe bargonsa ya loda ya loda, ya yunkura zai ɗauka, ya taga taga ya kasa ɗauka. Sai ce da manzo Allah zo ka ɗora mun. Ya ce a'a, ba nan taimaka ma a duniya ba, rage ka ɗauki iya ƙarfinka. To annabi ne yake irin wannan kyauta. Yana daga cikin kyautar sai na Rasulullah. Wannan kyauta fa ta zahiri kenan. Kyauta ta baɗini da ya kama la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ai ya gama sallama ka. Qul ma as'alukum alaihi min ajrin illa al-mawaddata bil qurba. Amma a yaƙin Hunainu, bayan an yi fatau Makkata, daga nan manzo Allah ya wuce Hunainu, har ma Abu Sufyan bayan sun sallama a yaƙin fatau Makka suka raka manzon Allah. To sahabbai suna da yawa, su wajen 12,000, amma da ƙarshe dai an samu wata waƙi'a, sahabbai sun fita a guje, amma shi annabi shi kaɗai ya tsaya. Kafin mu zo ɓangaren jarumta, amma shi kaɗai ya tsaya. Dole mu istidrakin wannan tsayawar tasa shi kaɗai akan wannan alfadara tasa wadda ake kiranta Duldul, ko wata taguwa ta za kiranta Kasuwa'u. Amma abin da annabi ke faɗa a yayin da mayaka, tunda ya ce alharbu kudu'a, yaƙi ɗan dabara ne, amma shi annabi da kansa yake cewa gani nan kai makiya, gani nan, gani nan, gani nan. Ma'ana ana nabiyu la kadhib, ana bin Abdul Muttalib, ni ne annabin nan da gaske, ba a faɗar wancan kadhib din. Ana nabiyu la kadhib, ni ne annabin nan da gaske, ana bin Abdul Muttalib, kuma ni ne dan Abdul Muttalib shi kadai. Sai wasu kaɗan daga cikin sahabbai, amma mutum 12,000 nan duk sun gudu. Shine Allah ya ce wa yawma Hunaini idza a'jabatkum kasaratukum. A yaƙin Hunainu yawan ku ya sa ku ɗan yi alfahari, shi ko Allah ba san alfahari. Annabi ya tsaya shi kadai, ki gudu sa gudu kenan, sallallahu alaihi wasallama. Shine Maulana Shehu Ibrahim ya kalli wannan tsayawa a daga da manzon Allah yayi. Shehu Ibrahim yake cewa wa yawma Hunainin farraqa al-jaysha wahdahu ana an-nabi qala al-Mustafa wa huwa mughdibu fa ata Aba Sufyana mi'ata naqatin wa Safwana hatta sara mimman taqarrabu.
A ranar yaƙin Hunainu manzon Allah ya tarwata kafiran gayya shi kadai, yana cewa ni ne annabin nan da gaske, ni ne dan Abdul Muttalib. Sannan annabi ya zo ya dinga raba ganima, domin awaki ma sai da aka samu awaki 12,000 a wannan lokaci. Ya zo ya dinga ba da raƙuma, yana ainihin ba da awaki, yana ba da tumakai, sai ya dinga raba zinari kamar yadda ake raba masara, kamar yadda ake awon gero, haka ya dinga rabawa. Shehu Yusuf Nabahani tun a shekara 2 da ta wuce a cikin Al'anwarin Muhammadiyya da muka buga wannan misali, abin da annabi ya bayar na kyauta a rana ɗaya saboda kyautar manzan Allah. Dan fa mu koya muke maimaita wannan a gurin maulidi. Annabi mai kyauta ne. Kuɗin ya kai a neran Najeriya, kuɗin da annabi ya bayar sun kai wajen naira tiriliyan 4. Naira tiriliyan 4 tun a shekara 2 da suka gabata, a rana ɗaya annabi ya bayar da wannan. Shi sa in mun koma wani baiti na Shehu Ibrahim da yake cewa fa sha'anuhu sha'anun ajib wa ramzuhu ramzul habib ramzul habibi lil habib fil urfi ghayra mushkili. To a nan gurin lamarin manzon Allah ya rikita ka, kuma ni ma ya rikita ni. Wanda zai ba da naira tiriliyan 4 a rana ɗaya, kuma zai zo wa fati a ce ya bar silkensa a gurin jingina. Ai da ana jin wannan, ya bar silkensa a gurin jingina saboda ɗan kwanan alkama 2 zuwa 3. To ashe ba wai babun bace, shi baya iya kwana da kuɗin ne, yakan iya fitowa cikin dare sai ya rabar da kuɗi ya koma. A ce ya ce ya kasa nutsuwa saboda akwai 'yan kuɗi. Kai ka ɗan ba kuɗin ne hankali zai tashi, gobe ba ka san inda za ka samu kuɗin koko ba, kai talauci ne ke da hankalinka. Shi manzon Allah mai kyauta ne, so ake mu zama masu kyauta. Manzon Allah mai tawabu ne, yana daga cikin tawabu'un manzon Allah in ya zo yana zaunawa a inda guri ya tike masa. Yana daga cikin tawabu'un manzon Allah yana fara sallama ga duk wanda ya gamu da shi, shine wayab da mallaki ya hubi salami, yana fara sallama ga wanda ya gamu da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana hawa jaki, annabi sallallahu alaihi wasallama yana hawa alfadari, annabi sallallahu alaihi wasallama yana hawa doki, annabi sallallahu alaihi wasallama yana hawa raƙumi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau walƙiya, ita ce buraka. Ai daga wato farko ne aka yi istiƙaƙin buraka saboda bala'in gudunta da saurinta, shi za aka shabbaha ta da walƙiya, ita ce buraka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hauta sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama yana wanke kayansa, ba wai dan sun yi dauɗa ba, dan ya koyar mana. Domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rayuwarsa idan bai yi wani abun ba to za mu shiga cikin imauta mu rasa ina mafita, to yana wanke kayansa. Amma shi manzon Allah baya datti sallallahu alaihi wasallama. Kuma yana daga cikin abin da Allah ya keɓance manzon Allah, kuda bai taɓa hawa kan manzon Allah ba, haka ko sauro ko kwarkwata sallallahu alaihi wasallama baya waige sallallahu alaihi wasallama. Shine mai dalilin karatu yake cewa Allahumma salli ala man kana yara man khalfahu kama yara man amamahu. Allah kai salati ga wanda yake ganin bayansa kamar wanda yake ganin gabansa. Wannan cewa annabi yana ganin bayansa kamar yadda yake ganin gabansa dan mu gane ne kurum, amma wushe nan to manzon Allah yana cewa da Bilal, kai Bilal me kake wa Allah ne? Yace ya Rasulullah ya haka? Sai ya ce ai na ji ɗabɗabɗin takalmi. Wai ga Bilalu a raye, ga manzon Allah a raye, ga sahabbai a raye, amma zai ce da Bilalu na ji wai an gama rayuwar Bilalu gaba ɗaya kam ya ma mutu, ga Bilal a raye amma ya mutu, ana ma lahiran. Yace na ji ɗabɗabɗin takalminka a cikin aljanna. Wannan sai manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaban sahabbansa. Ga hadisi ingantaccen hadisi da Imam Bukhari ya rawaita, hadisi mai rikitar da tunani sai da imani. Hadisi mai rikitar da tunani sai dai imani, cewa duk mutumin da ya mutu idan an sa shi a cikin kabari, manzon Allah ake kawo masa cikin kabari. A ce da mutum ma ta kulu fi hadha rajuli, kai ne tsakaninka da mutumin nan? Manzon Allah ne ba kabarin. To a nan ga tambaya, wai a lokaci ɗaya kabarurruka nawa ake a lokaci ɗaya a ƙasa ɗaya a duniya? Akwai kabarurruka da yawa, to amma duk annabi ake kawo cikin kabari. Wannan tambayar kenan. Sannan ta biyu, lokacin da manzon Allah yake wannan hadisin a gaban sahabbai, ba yana gama hadisin ya bar duniya ba, ya rayu. Bayan ya gama hadisin ya rayu, amma a lokacin da yake gaya musu cewar ga abin da annabi shi za a tambaya a cikin kabari, to a lokacin ma fa yana cikin kabarurrukan wasu ɗin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To fa sha'anuhu sha'anun ajab, lamarin manzon Allah kamar yadda Shehu Ibrahim yake cewa Jalalu Rasulullahi hayyara fikiriya, girman manzon Allah da jalalarsa wallahi ta firgita ni, ta rikita min tunanina. Annabi sallallahu alaihi wasallama wato mai tawabu ne kamar yadda muke faɗa, kuma yana mu'amala irin ta mutane saboda a cikin mutane aka yi shi, amma shi ba irin mutane ba ne. Shine Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bain al hajar, Muhammadun basharun wa laysa kal bashari sirful haqiqi wa rabbi taha sammahu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana shiga cikin iyalai yayi mu'amala irin ta rayuwa, ma'ana yana shiga cikin iyalansa ya taya su yankan kabewa ala sabil misali, ko yankan kubewa, ko yankan alayyahu. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallama har tsere yayi da sai da Aisha tana ainihin farkon rayuwarta, an yi tsere, ta tsere wa manzon Allah, sai da ya bari ta yi nisa, sannan ta girma aka sake wannan tsere ya tsere mata. Sai da Aisha ya ce to tilka tilka wa zaka, tilke zaka wa zaka, ko tilka wa tilka, wato one one kenan, shine ɗaya da ɗaya. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin yana yujalisuhum fi halihim, in takallamu takallama ma'ahum wa hawa in bahiku bahik. Inji Shehu Ibrahim. Yujalisuhum, manzo Allah yana zauna da sahabbai fi halihim a rayuwarsu. Yujalisuhum fi halihim in takallamu takallama ma'ahum, idan sun yi abin magana yana yin magana tare da su. Wa hawa in bahiku bahik, in sun yi abin da hariya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dariya, duk da dai mafi yawancin dariyarsa jullu dhihiquhu at-tabassum, mafi rinjayen dariyar manzon Allah wato a murmushi ce. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana dubiyan mara lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa ya duba mara lafiya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana girmama yara sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To dai lamarin Annabi kamar yadda Shehu Ibrahim yake cewa wata adadu ayil Mustafa laysa nafi'an fa laysa ushira al-ushri ma fi sahaifi. Wato kidaya abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, in dai ka ɗau takarda da biro dan ka je ƙurewar abin da Annabi ya zo da shi, to ka ajiye, dan ba daidai ba ne, dan ba za ka iya sanin komai ba sai ɗan kaɗan. Saboda haka ba a ƙure lamarin manzo Allah. To saboda yanayin lokaci kuma ga Sheikh Malam Awwalu Autan Faila, a cikin mintoci na ya kamata in bashi mintoci. A cikin mintoci na akwai minti 7 a yanzu a cikin mintoci na ya kamata in yi isari in bashi saboda ya shiga cikin intanet shi ma ya hau sama, amma dai a saman yake. In ka gan shi ka gani, masoyina ne. Wa awwal tauhidin wa awwal qa'imin wa awwal mawsulin ila haqqi baligi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تكسسا.
Wa awwal tauhidin wa awwal qa'imin wa awwal mawsulin ila haqqi baligi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
Dan Allah. Ga wani awwal ma awwal mai diwani. Gashi ya zo shi rufota ne yayi. A san da za mu je Kaulaha, shi ya fara kawo gudunmuwarsa. Na ce awwaluhum hu awwalud diwani wa qahu rabbi sharra zidguyani, shine farkon su. To saboda haka bismillah shi mala awwalu, zan gabatar da shi da izinin ka, ko kuma to gabatar da shi.
Ɗan uwa afwan, ban so malami ne abin nan ba, na so ya ƙarasa lokutansa saboda shi ma malam awwalin na bashi minti 10. Amma kuma a karama kan lawo.
Wanne ya zaɓa?
To wanne ka ɗauka? To na ƙara ma minti 5 bayan na malamin insha Allah. Amma da na so ɗan yi ta'aliki akan maganganun malam saboda tun lokacin
To yi ta'aliki.
Tun da farko mun gaya muku cewa malam zai magana akan akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wato halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An tambayi sai da Aisha radiyallahu anha aka ce mata wayaya halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce khuluquhul Qur'an, halayen manzo Allah sallama gaba ɗaya alqur'ani. Kun ga idan muka bar malam muka ce mana magana akan halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to idan ya shiga cikin alqur'ani ba mu san shekara nawa za a ɗauka ana yi mana bayani akan akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallama ba. So da haka abubuwan da ya mana magana ya ɗauko sai to afwan a ce wai so so ne ko, amma san kai ya bi da ya fara sai ya ɗauko sunan manzala sallama na al'amin.
Saboda sunan malam ne Malam Muhammadu Amin, to da ka sai fara magana akan sunan Manzon sallallahu alaihi Aminu. To aka raba kallahu, in nace zan yi bayani akan yan abubuwan da ya ɗauka yan kaɗan na manzon sallama a nan, sai mu kai safiya. Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun gode. Yana daga cikin zaratan malaman da muke alfahari da su yanzu a cikin Kano gaba ɗaya, ba maganan Nasarawa muke yi ba. Saboda me? Saboda babu wanda yake fito da faida ta Shehu Ibrahim yanzu, faida ta gaskiya ba ta da'awa ba, irin sai dai Malam Aminu mai diwani. So duk wanda yake sauraron gidajen rediyo yana jin sa, akwai irin su Garanti, har can muke bin zuwan lokacin ne da dan uwana shi Malam Jamilu mu je a saurari program ɗinsa. Wani lokacin yayi magana kan tafsirin Alkur'ani, wani lokacin a ɗauko ɗaya daga cikin sahihu sittan nan ana baya ana karatu, wani lokacin a ɗauko diwanin Shehu Ibrahim. Al'amura da yawa da in dai ana sauraron gidajen rediyo nan babu inda ba za a dinga jin Shehu Malami ne mai diwani ba. Suna kan mun gode da wannan karramawa da aka yi mana, aka ziyarce mu da kuma irin abubuwa da aka yi mana. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar mana ma'aikin Allah, Allah ya ƙara mana faida Shehu Ibrahim. Sai dai Malam Awwalu kuma shi dai na sani matafiyarsa Shehu Ibrahim, da haka mun ba ya shiga cikin diwani duk yanda ya, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Yana gamawa ga dan uwana abokina shi ma Dauda, shi ma a dan dai mun sani a area Dakata in dai karatun diwani ne ba mu da kamarsa. Dan diwani na san yana da haddasa sama da shekara 15 ya haddace diwani a kansa, shi ma gashi. Sannan ga ɗa ƙani aboki ta wani ɓangaren ce ma yayana, tare da ni muka je duk aka ɗinka irin anko da ake na ɗaurin auren mahaifinsa da mahaifiyarsa, amma yanzu gashi yana zaune tare da mu. In ba dan abin da Allah ya bashi da iliminsa ba, bai kamata a ce ya zo nan gurin har ya zauna ba. Ya zo yana wakiltar mahaifinsa, dukkaninsu muna yi musu Allah ya saka da alkhairi. Ga iyayenmu dukkaninsu a gefe, ga abokai, ga yayye, kowa muna gani. Duk wanda ya zo gurin nan muna masa addu'a Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya biya shi abin da yake so. Minti 5 ɗinka da na baka da kuma sauran mintunan malam insha Allah.
To alhamdulillah. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'imir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala al-wasilati al-a'zami wa ainil ma'arif al-aqwami المتجلى له بكمال الذات فصار مرتبة الجامعة الأسماء والصفات سيدنا محمد خير البرية وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, salatai marasa iyaka su ƙara tabbata ga shugaban na farko da na ƙarshe, shine shugaban halittar Allah kaf, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka muna fatan alhairi ga dukkanin mahalarta wannan zama na wannan mauludi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda 'yan uwanmu matasa suka shirya a wannan unguwa ta Dakata don murnar zagayowar watan da Annabi Muhammad ya zo a cikinsa, shine watan Rabiul Awwal, wanda alhamdulillahi mun samu cikakken maulidi kamili daga bakin Maulana Sheikh Aminu Abubakar Mai Diwani Tudun Wada, wanda ya faɗa mana halaye na Annabi Muhammadu da sauran abubuwa da Allah yake ɓanci Annabi Muhammadu sama da kowanne annabi, ba ma sauran mutane gaba ɗaya ba. Allah ya saka wa Shehu Mai Diwani da alhairi. Na tabbatar mutum ko shigewa zai yi ya ji Shehu yana wannan karatu, to in dai yana son ya ji labari, ko da ba musulmi ba ne, shi yana son ya ji labarin abun mamaki, to zai tsaya ya ji. Balle kuma musulmi wanda yake ƙaunar manzan Allah, yake da buƙatar tarihin annabi a kullum, domin Allah Annabi Muhammadu kaɗai ya ajiye wa halitta ta koyi da shi. Allah ya saka Shehu da alhairi. Kuma kamar yadda shi sai mai gabatarwa ya faɗa, lallai muna alfahari da Shehu Mai Diwani. Ka gan shi da matsakaicin dattijo ne shi, ba za ka ce mai matashi ba, ba za ka ce dattijo ta irin wannan iyaye namu kakanninmu ba. Allah ya saka masa alheri. To Allah ya ban mana shi a haka, ya ta zama a haka, saboda kai ya tsufa da yawa, ayyukan su yau daga an ɗan abin nan sai a gaji. Allah ya ƙara masa lafiya da sauran masu dafa masa irin mu masoya don ƙarfafa gwiwa a ci gaba da wannan karantarwa. To alhamdulillahi, kamar da Maulanmu Shehu Aminu ya farfaɗa, haka ne. Shi.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya keɓance shi da abubuwan da ko a cikin annabawa bai ba wa kowa ba. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun daga matakin samunsa ta hanyar iyaye za ka fara lissafa cewar a zahirin bayyanar ma na matsayin ɗan adam ɗin annabi bai yi kama da kowa cikin matsayinsa ba. Domin annabawa da yawa za ka samu wani iyayensa sun haifi wasu mutanen kafin shi, wasu kuma bayan shi sun haifi wasu. To amma Annabi Muhammad shi kaɗai ne a wajen mahaifinsa, shi kaɗai ne a wajen mahaifiyarsa. Hasali ma mahaifin manzon Allah an samu cikin manzon Allah da wata 2 Allah ya karɓi rayuwarsa, ba a buƙatar ma ya zauna ya wani abu, ga abin da Allah yake so ya zo ya samar ya samar, sallallahu alaihi wasallam. Sannan mahaifiyar manzon Allah bayan shekara 6 da haifar manzon Allah ita ma Allah ya karɓe ta. Ma'ana aikin da Allah yake so su yi masa shine samar da wannan halitta a zahirin halittar ɗan adam, shine Muhammadu Rasulullahi. Don haka Allah bai buƙatar sallah a wajensu ko azumi ko zakka. Ɗansu ne zai zo da sallar da azumi da zakka, kuma bai zo lokacin da ba su kai lokacin da zai zo da wannan sako daga wajen Allah ba har ya ce su yi ko su ƙi su zama ba daga cikin mabiyansa ba. Sai yasa maganar banza ce a rawa ana magana iyayen annabi ga makomarsu ga kaza kaza, ba daidai ba ne wannan. To alhamdulillah, Allah da ya tanadi manzan Allah ya samar da shi, sai Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce mu fa ya rasulullahi kuma aiko ka ba face sai dan ka zamo kai rahama ne ga dukkanin abin da ba Allah ba, dukkanin halitta gaba ɗaya. Malamai suka kaiwa da kawowa, shin me Allah yake nufi cikakke a nan? Domin a cikin alam ɗin akwai mutane, akwai wanda ba mutane ba, ga kuma a mutanen ma akwai musulmi, akwai kafirai, akwai munafukai, kuma duka a cikin mutane suke, amma a lokaci ɗaya duka manzan Allah rahama ne gare su duka. A samar kandi kamar yadda ya kawo, alƙali ya kawo a cikin kitabu Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi Muhammadu rahama ne ga musulmi, kuma rahama ne ga kafirai, rahama ne ga munafikai. Ai rahmatan lil mu'minina bil hidayati, annabi rahama ne ga muminai saboda shiriyar da ya zo da ita ta kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi da Shehu mai diwani yake faɗa. Iya wannan kyautar da Allah ya sa annabi ya zo da ita ya miƙa wa halitta a matsayin su wanda ba su san Allah ba suka san Allah suka zama wanda za su dace ranar alkiyama, ya isha kyautar da manzon Allah ya yi wa halittar Allah wanda suka yi imani da Allah. Annabi rahama ne ga mukafirai bita akiril azabi, saboda jinkirin azaba da Allah ya yi musu bayan ƙaryata manzan Allah da aiken da ya zo da shi daga Allah. Sannan Annabi Muhammadu rahmatan lil munafiki, rahama ne ga munafikai bil amani min al saboda aminci da suka samu annabi bai bayyana su an kashe su ba. Saboda haka Abdullahi bin Abbas ya ce ai Annabi Muhammadu rahamatun lil mu'minina wal kafirina iz ufu mimma asaba ghayrahum min al umam al mukazzibati. Kafirai na da annabawansu ba su kai matsayin annabi ba, amma idan suka ƙaryata annabawansu sai Allah ya saukar musu da azaba ba tare da jinkiri ba, tare da wanda ya fi dacewa ai haka a kansa shine manzon Allah, domin ya fi waɗancan annabawan girma a wajen Allah. Domin ko aiken nasu, ai wanda ya zo da Attaura da Injila da Zabura dukkaninsu maganganun Allah ne, amma maganganun Allah na Alƙur'ani sai Allah ya fifita sama da kowace magana, tare da Allah bai da wani abu da za a ce wannan ƙarami ne wannan babba ne, amma girman wanda aiken ya zo a hannunsa na Alƙur'ani shine manzon Allah. To sai ya sa wannan maganar ta Allah ta fi sauran maganganun Allah na annabawa da suka zo a hannun wasu. Saboda haka Abdullahi dan Abbas ya ce iz ufu mimma asaba ghayrahum min al-umam al-mukazzibati, saboda abuwar da Allah ya yi wa kafirai na abin da ya samu waɗancan kafirai suka karyata annabawa su bai same su ba. Lallai annabi rahama ne ga dukkanin halittar Allah gaba ɗaya. A cikin wannan rahamar, a wata rana mala'ika Jibrilu suna tare da manzo Allah, manzo Allah yana tambayar Jibrilu ya ce hal asabaka min hazihi rahmat shay'un?
Shin rahaman nan da Ubangiji ya kira ni da ita, shin wani abu ya same ka na wannan rahamar da Allah ya kira ni rahama ne ni ga halitta, tun da shi ma Jibril halitta ne? Alhamdulillah. Shehu, ai an gama komai. Wallahi an gama. Eh, Allah ya saka. To, alhamdulillah, kamar yadda yake muna kan maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana faɗa, ya tambayi Jibrilu ya ce, hal asabaka min hazihi rahmat shay'un? Shin wani abu kai ma ya same ka na rahamar nan da Ubangiji ya ce ni rahama ne ga halitta duka? Kala Jibrilu sai ya ce na'am, tabbas ya same ni ya Rasulallah. Ya ce kuntu aka shal'aqibata, na kasance ina jin tsoron makomata, domin shi Jibrilu akwai shaidan wanda shine yake batar da mutane daga tafarkin Ubangiji. A lokacin a bayan da yake shi shaidan dukkanin mala'iku a ƙarƙashinsa suke, shine malaminsu. So da haka Allah ya halicci Annabi Adamu, ya yi umarni da mala'iku ciki har da shaidan su yi masa sujuda, su yi yaƙi. Allah ya tsine masa ya kore shi daga rahamarsa. So da haka Jibril ya ce kuntu aka shala aqibata, ina jin tsoron makomata saboda abin da ya samu shaidan a gabana na imtihanin Ubangiji. Fa amintu, sai na samu aminci bi sana'illahi azza wa jalla alayya, saboda yaban da Allah Maɗaukakin sarki yayi a gare ni ta dalilin aiko ni wajenka ya Rasulullahi. Shine Allah yake ce masa ziqu watan inda zal arshi makiyin muda'in samma amin. Ai shi Jibrilu ma'abucin ƙarfi ne kuma amintaccen ma'abucin ƙarfi ne a wajen Ubangiji al'arshi mai girma, sannan amintaccen Ubangiji ne kuma abin yi wa da'a a sammai da ƙasai. Saboda haka Jibrilu ya ce lallai ban samu wannan tabbaci a wajen Ubangiji ba sai ta dalilin aiken da nake yake turo da nake zuwa maka. Ashe wanda Jibril ya samu rahama albarkacinsa, wanda duk mala'iku da duk annabawa suka samu daraja da rahama albarkacinsa, domin Maulanmu Shehu yana ce mana bihi na la kullul anbiya'i manalahu, ai dukkanin annabawa da Annabi Muhammad suka samu abin da suka samu na girma da ɗaukaka da daraja a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka wannan girma na manzan Allah ya ishe mu alfahari da jin daɗi a ce Allah ya zaɓe mu ya hore mu akan mu ringa zama muna tunatar da junanmu soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a gurguje, kamar yadda na faɗa, iya majalisin da Maulana Shehu mai diwani yayi, na tabbatar ya gamsar da dukkan 'yan uwa, an yi tabbataccen majalisin manzon Allah. Kuma muna albishir ga su kansu masu maulidi, idan suka shiga wannan shafuka da Shehu yake faɗa, ko shafin M Aminu Mai Diwani ko shafin Shura TV, za su je su ga wannan maulidi kamar yadda yake a zaune aka yi shi a nan tabbatacce, kuma yana nan daga nan har duniya ta naɗe. Wannan shine abin da Shehu Mai Diwani yake, domin duniya ta zama global village kamar yadda ake faɗa, duniya a tafin hannunka ta zama ɗan ƙaramin ƙauye. Duk abin da ake yanzu a nan duk duniya tana kallon sa kai tsaye, kuma wannan yana daga cikin albarkar da muka samu ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana daga cikin faila ta Maulan Shehu Ibrahim da yake cewa a wani lokaci daban wa maratul ukhra tarawna ajaba, yana daga cikin ababen mamakin yanzu ga ma'anan a birnin Kano a dakata, wanda Shehu ya ce Allah ya dakatar da mu a cikin hidimar manzan Allah kar mu bata. To ga mu a dakata, Nasarawa Local Government, Kano State, Nigeria. Amma a yanzu wakilan wannan tafiya ta Zawiya Shehu Mai Diwani wasu suna Saudi Arabiya, domin ita Amina A din da Shehu yake faɗa, in an bi shafinta za a gani tana can a Saudi Arabiya a Madinatul Munawwara, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan an bi shafinta za a gani. To wannan yana daga cikin baiwar da Allah ya yi wa manzon Allah, kuma ba a same ta ba sai a lokacin babban masoyinsa, wanda duk lokacin da manzon Allah ne, shine lokacin maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wanda abun mamaki Shehu, za ka ga malami ya hakimce kamar malamin kirki, wai amma abin da yake faɗa, wai da Allah in an zo wajen Maulidin Manzon Allah kar a ringa labarin wani shehi. Sai muka ce a labarin shehi kamar ya ake nufi?
Domin a nan mun tabbatar ko maƙiyi irin abayatai da Maulanmu Shehu Mai Diwani ya ja ya ce Shehu Ibrahim ya ce, lallai abu ne wanda duk masoyin annabi zai ji daɗi, domin ko mahaifinka aka faɗawa, ka san wanda ya faɗa ɗin nan masoyin mahaifinka ne, ko da ya aure mahaifiyarka bayan rabuwa da mahaifinka. To balle manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Maulanmu Shehu a wajen Maulidi ba wai magana ce ana magana tarihin Shehu ba, a abin da Shehu ye wa manzan Allah duniya take ganin har yau Shehu ana ambatarsa ana yaba masa saboda ƙaunar Annabi Muhammadu, shi ne ake faɗa wa halitta ga abin da Maulanmu Shehu ya a janibin manzan Allah. Kai ma idan kana so ambatanka da aikinka ya tabbata, zo kai koyi da Maulanmu Shehu Ibrahim, sai ka samu daraja. Ko baka samu kamar ta Shehu ba, to za ka samu irin ta wadda Allah ya masa gwargwadon imaninka da aikinka. Sadaka yan uwa, kada mu yadda munkirai su ringa raba wuta. Mutum ya zo ya ce ba za a yi magana Shehu ba, amma idan da wani mai kuɗi a wajensa a kusa da shi sai ya fara ga Alhaji nan yana raban zakka, Allah ya saka, wai dan a sa da shi shekara mai zuwa ko in ana ba shi a ƙara masa. Ashe yana kin Shehu ne kawai don wata manufa ta siyasarsa ta duniya. Saboda haka mu muna tare da Maulanmu Shehu Ibrahim saboda alaƙarsa da manzan Allah, da yanzu Maulanmu Shehu Mai Diwani ya ja mana baituka na Maulanmu Shehu bin Usman da yake cewa waqafa lakum fa qawl lidahu yuhibbuhu ala zamil adai ban da kiru bin da yake yi wa Shehu, saboda Shehu yana bin manzan Allah ne. Iza sara khairun nasi surtu wara'ahu wa in halla yawman fal masir bayyid. Shehu yana bin annabi, mu kuma muna bin Shehu Ibrahim. Kaga dai ashe duka manzan Allah muke bi kenan. Wanda bai gane haka ba, muna faɗa ya je da Allah kamar wannan wutan nefar, ya riƙe ta ta ja shi, wani ya riƙe shi, wani ya riƙe shi, an na ƙarshe ma duk sa'adu jan ne, duk sai wutar ta ja su. To ashe mu da muka riƙe Shehu Ibrahim, mun riƙe wanda yake bin manzan Allah ne, muna kanan akan tafarkin Annabi Muhammadu. Saboda matasa, wajibi ne mu samu shehunnai su riƙe hannunmu zuwa ga Allah madaukakin sarki, ba wai irin gidogan ɗariƙa da muke ba. Kaga matashi ya sha carbi malam shirin wazifa, ya sha hoton Shehu a wuya, ba wai kin wannan ake ba, amma shin ka san me kake yi akan abin da kake? Akwai shehi wanda ya riƙe hannunka akan tafiyar ko ka gidoga kake yi? Idan gidoga kake yi, to ana nan sai ka samu wasu wanda suke cewa al'ilmu hijabun, sai su zo su ce su masoya ne, su ma 'yan faila Shehu ne, amma kar ka yi ilimi su baka tarihi na shirme, su ɗora ka akan shirme, su zo abubuwa na hauka wanda su kuma makiya sai su yi wukar kugu da wannan, su ce ai ga irin 'yan failan nan, amma fa ba su nuna irin su Shehu Mai Diwani a matsayin 'yan failan Shehu ba. Wanda kamar da sai ya faɗa, su fassara Qur'ani, su fassara hadisan manzon Allah, su fassara littattafan fiqh, kuma su fassara littattafan magabata irin su Maulana Shehu Ibrahim, duk dai dan a fahimtar da mutane addinin Allah. Sai yasa a gurguje Allah madaukakin sarki yake faɗa, yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Ku waɗanda kuka yi imani, to ku ƙara imaninku da tsoron Allah, sannan ku riƙe tsani zuwa ga Allah madaukakin sarki. Maulanmu Shehu sai ya ce wal wasailu ila Allah kasiratun, tsaninnika zuwa ga Allah suna da yawa, amma mafi girman tsani mutabi'atin nabi bi aqwalihi wa af'alihi, shine bin manzon Allah cikin zantukansa da aikinsa. To ya zaka bi manzon Allah ka gane zancen annabi, ka gane aikinsa? Shine sai ka zo ka samu malamai waɗanda wane ya gaji wane, wane ya gaji wane, wane ya gaji wane, har izuwa kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, izuwa kan Jibrilu, izuwa kan Allah madaukakin sarki. Duk wanda bai da wannan silsilar, to ba addini yake ba, wani abu yake yi na daban. Ya zamo in an zo an riƙe ka, aka ce wa ya sunan ka, sunana wane, sai aka ce ai ba ka yi kama da malamai, gashi kana dan wani abu na karatu, amma waye malamin ka? Idan baka faɗi malamin ka ba, koyi da kanka kake yi wa addini, to wannan aikin banza kenan kawai. Amma za ka faɗi malamin ka, malamin ka yana da malami, malamin malamin ka yana da malami. Sai yasa bayan Allah Salim ibn Abdullahi Tustari ya ce alif lam mim, alifin ishara ce zuwa ga Allah, farkon sunan Allah, lam din zuwa sunan Jibrilu, ƙarshen sunan mala'ika Jibrilu, mimun din ishara ce zuwa ga suna farkon sunan Muhammadun Rasulullahi. Ma'ana Allahu anzala Jibrila ala Muhammadin bi hazal Qur'ani la raiba fihi.
Allah ya saukar da Jibrilu a bisa manzan Allah da wannan Alƙur'ani da ba a kokonto a cikinsa. Babu kokonto cikin Alƙur'ani. Ma'ana mala'ika Jibril shine malamin manzan Allah a zahiri, amma a hakikan lamari Annabi Muhammadu bai da malami sai Allah. Kamar dai maganar Shehu ne, Annabi Allah ya kawo shi ne dan ai koyi da shi, sai sa duk wani mataki na ɗan adam da ɗan adam zai yi ya zama abu mai kyau, sai da Allah ya ɗora Annabi Muhammadu a kai dan ya koyar da halitta. Sai sa za a ce yau gidan Annabi an yi abinci, gobe ba a yi ba, a ce Annabi ya wanke kaya kamar da Shehu ya faɗa, ya ɗinke kayansa, ya taya matansa aiki, duka dai dan me? A koya wa halittar ɗan adam yadda za ta yi zamantakewar rayuwa. Allah ya saka Shehu da alhairi, Allah ya ƙara masa lafiya. Ba za mu manta da su Malam Awali mai diwani, su Tintin da sauran su Malam Kabir, duk ga sunan waɗanda suke dafa wa Shehu a cikin wannan aiki. Ina ƙara sanar da su abin da suka sani. Shehu mai diwani yana alfahari da su, yana gode musu. Duk lokacin da muka yi magana, Shehu zai ce Allah ya haɗa mu da matasa masu ƙoƙari wanda suke kan aikin Allah, kuma daɗin aikin suke ji. Nakan faɗa Shehu, nakan cewa wasu da yawa a cikin shehunnai suna son su yi wannan aikin, amma ba su samu waɗanda za su dafa musu irin yadda Allah ya kawo ma ba. Amma da za su zo su tambaye ka, sai ka ba su kyautar amsa, ba satar amsa ba, sai ka ba su kyautar amsa, ka faɗa musu kai ma da kai kaɗai kake yi. Amma gaskiyar nufi ta tabbatar da yau ga matasa nan ba dare ba rana suna bin ka don isar da saƙon Allah nan. Shi kuwa ba wanda ya isa ya kai abu sai an taimaka masa. Duk matsayi na manzan Allah sai da Allah ya kawo Abubakar Siddiqu, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali da sauran sahabatu Rasulullahi dan su taimaka wa manzan Allah. Idan ku akwai wanda ya sai abu shi kadai, shine Muhammadu Rasulullahi. Sadaka Allah ya saka muku da alkhairi. Shi kuma Shehu Allah ya kara masa istiqama da juriya akan abin da yake kai, da kau da hankali daga abin duniya, ya nufi Allah kadai. Daman ma'anar sufanci malamai suka ce warisimu wa fusira fi wujuhi tablughu hawa alfai, an fassara an rubuta ta fuskoki da suka kai 2000, amma kulluha turji'u ila sidqi tawajjuhi ila Allah tabaraka wa ta'ala. Duka abin da suke nufi tabba juyawa zuwa gaskiyar nufi zuwa ga Allah madaukakin sarki. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Masha Allah.
Sai dai Malam Awal Autan Faira, Allah ya saka da alkhairi. Shi Malam Aminu, Allah ya saka da alkhairi. Wato ba zan yi tawili akan.